Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, da fatan muna lahiya, alheri yake muku. To, labaruka namu na Niger musamman ma dai kam. Da farko dai sai mu fara da makaranta. Mun gani, masha Allah, alhamdulillah, duk da bayan ambaliyan ruwa da ta zo ta ɓaɓɓata wurare wanda aka sa mutane cikin makarantu, yanzu dai an zo, alhamdulillah, cikin wannan satin lakwal makaranta ta fara a Niger gaba ɗaya. Muna yi ma duka yara a murnan komawa lakwal, kuma muna yi ma malumai su ma fara haka, kuma muna kiran malumai da Allah da Annabi a yi abun nan cikin amana, a rage amana, a yi adalci, a yi karatu, a koya ma yara abin da za su karu da shi. Muna kiran uwaye su ma su yi haƙuri, su jimurce, su kula, musamman ma masu ɗiya mata, da su sa ido kan wani abu ya riƙa faruwa ga ɗiyansu bisa hanyar lakwal ko kuma bisa dawowa daga wurin lakwal. Insha Allah, Allah ya kare duka ɗalibai da uwaye da mushina. Allah ya sa a yi wannan shekara cikin lafiya, cikin alheri. Zancen kuma ilimi, tunda ilimi da karatu shine gyaran ƙasa. Mun gani bayani wanda ya hito daga ofishin General Tchiani na cewa fa yanzu matasa yin soji ya zama dole ga kowa. In mun diba ƙasashe da yawa, musamman ma ƙasashen Larabawa, wannan abun shine yasa ƙasansu take da ƙarfi har ma wurin harkan soji, kuma ya zamanto zaka ga matasan su kullum suna son ƙasa, ba su bari da su a cuci ƙasansu, ba su bari da su a zo a yi ta'addanci na ƙasa. Sababin haka shine na cewa ana tilastawa dukkan matashi ƙasan da shekara 30, daga ka gama karatunka, kafin ka samu aiki dole sai ka je ka yi service militaire. Yanzu do shiga soji ya zama dole ne. Lokacin da mutane duka, kowane matashi ƙasa da shekara 30 wanda ya ƙare karatu, cikin service civic, cikin hidima na ƙasa da mutum yake yi, yanzu sai ya yi soji. Wata 2 ne da 'yan kwanaki duka mutanen da za su yi a ciki, za a rarraba su a kashi biyu. Kashi ɗaya na entraînement ne na soji, sannan kuma kashi na biyu zai zamanto a koya ma mutum wasu abubuwa wanda za su amfani da shi ya ƙara ƙasa, ya ƙara kanshi. Banda shi, mun gani wurin gyara alaƙa tsakanin Chad da Niger. Babban tawaga da ta zo daga ƙasar Chad ta zo ta haɗu da General Abdurrahman Tchiani namu na Niger, wanda yake jagoranta ministan harkokin waje na Chad da kanshi ya zo daga risala daga shugaban ƙasar Chad. Wannan suka zo cikin bayani suka ce ƙarin alaƙar nan tsakanin Niger da Chadi ya zo ne a lokacin na cewa mu haɗa gwiwanmu don mu kare tsaron ƙasa. Mun gani wanda kwanakin nan aka yi hari a gefen Lake Chad na daga cikin ƙasar Chadi, wanda mutane da yawa suka rasa ransu, wanda dai kam abu ne babu daɗin ji, kuma ya kamata insha Allahu Niger da Chadi da duka ƙasashen makwabta mu kama mu sa hannu don mu gyara tahiyan ƙasarmu. Mun gani kuma dai kam a ƙarshe matsalan intanet wanda ta damu kowa a cikin Niger. Niger ta zamna da kamfani wanda ake kiran shi Starlink na shahararren mai kuɗin ɗan ƙasar Amurka na ɗan asalin Afirka ta Kudu, Afrique du Sud. An sa yanzu yarjejeniya Niger za ta bari a ruka aiki da Starlink a cikin Niger. Amma yan uwa, nan maganan shine Starlink ba abu ba ne mai sauƙi, ba abu ba ne mai sauƙin saya. Na farko dai abu ne yana da tsada, ya kai kusan jika 400, wasu kuma har ma sun kai jika 500. Kuma zai zamanto kowane wata kana biyan kusan jika 27 don ka samu intanet. Amma duk da tsadan shi, daɗin shi shine cewa a intanet wurin shi kuma kamar ruwa ne. In dai kana da shi, Allah ya maka hali, kuma in dai zaka yi aiki da shi, intanet ba ta ƙarewa, intanet ba ta yin nawa. Muna fatan to kuma a nan hukumar mu ta Niger ta ɗauki dukkan matakai wanda za ta kare dukkan wani mujirmanci da ake yi a cikin harkar intanet. Tunda harkar intanet abu ne babba wanda ana iya yin mujirmanci a cikin shi, ana iya cutar mutane da yaudara a cikin shi. Muna fatan hukumar mu ta Niger ta ɗauki dukkan matakai wanda za ta sa a yi aiki da wannan satellite na Starlink cikin lafiya kuma ba tare da an cuta ma ƙasa ba, biiznillah. Wannan a gurguje shine labaruka namu na Niger. Sai mun haɗu da ku insha Allah a sauran bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.